Bayan zanga-zanga, saboda zanga-zanga ba za ta taɓa haifar da ɗa mai ido a arewacin Najeriya ba. Idan mutum ya yi abin yabawa, ku yaba masa. Bola Ahmed Tinubu ya yi ƙoƙari wajen buɗe boda, amma tun da ya buɗe boda, kun ji wani farashi ya sauya? 'Yan kasuwa, ku ji tsoron Allah. Wallahi wani abun ba daga shugabanninmu ba ne. Wani abun ba daga shugabanninmu ba ne, wallahi daga 'yan kasuwarmu ne. Ya kamata ku ji tsoron Allah. Bola Ahmed Tinubu ya buɗe bodoji. Zanga-zanga ce ta sa ya buɗe? To ba zanga-zanga ba ce za ta haifar mana da ɗa mai ido a arewacin Najeriya. Zanga-zanga ba ita ba ce maganin matsalarmu.
Rantse da girman Allah, in ba ku yi gaggawa fitowa kun bai Ɗan Bilki Kwamanda ba haƙuri, kuma an yi gaggawa bi masa haƙinsa, kowa sai ya ci durin uwarsa wallahi. Saboda uban wani ne, tsohon wani ne, da ubanku ne za ku dake shi. Na rantse da girman Allah, yau da ni ɗan Ɗan Bilki Kwamanda ce, sai an yi durin uwa da ni a Najeriya. Saboda uban wani ne. Kuma duk duniya yanzu in baka da right ɗin da zaka fito kai magana, kayi asara. Kuma bari ku ji in gaya muku, har mutum ya ce yana tare da ciwon siga da ciwon zuciya, saboda ba ku da ya imani, ƴaƴan kaji ne ku, har ku iya dukan shi. To wala duk wanda ya iya, dan Allah ki shiru, duk wanda ya iya fidda hannu ya iya dukan Ɗan Bilki Kwamanda, to tabbas confirm ya nuna cewa zai iya fidda hannu ya daki ubansa. Na rantse da girman Allah, ni Khadija Nijar ƙasa ta bayan kabari, kowa ya gani sai ya tuna Allah. Ku yi gaggawa fitowa ku nuna kanku, kuma ku ba wannan bawan Allah haƙuri. In ba haka ba, za a yi durin uwar da ba a taɓa yi ba a Najeriya. Akan me? Ba ka da right ɗin da aka fito, dan Allah wai ku shiru mana. Ba ka da right ɗin da aka fito kai magana. Haka ake rayuwar duniya yi, shikenan sai a kama ka a daka. Kenan yanzu mu kanmu ba mu da damar da mu fito mai magana, sai a kama mu a daka. To wallahi ba dan ba yar. Na rantse da girman Allah, duk wanda ya daki Ɗan Bilki Kwamanda, Ubangiji Allah ka haɗa shi da mugun ji da mugun gani, saboda uban wani ne. Har ya ce yana da ciwo. Wannan rayuwar ba imani kenan, talaka yana cikin masifa, mutum kuma sannan bayan wannan ya fito ya magana akan ra'ayin kansa, a zane shi, a dake shi, a dake shi kamar gangar coci. Haka ake rayuwar duniya? Ku gaya mun constitution na ƙasa da ya ce kar ka fito a siyasance ka faɗi ra'ayinka, kawai sai a kama ka a daka. To na rantse da girman Allah, a fito a bashi haƙuri kuma a bi mai haƙƙinsa. In ba haka ba, iya mu 'yan midiya wala za mu yi zanga-zanga, za mu bi mai haƙƙinsa, kuma Allah zai bi masa haƙƙinsa. Na rantse da girman manzon Allah, ba ma jin tsoro, ba ma gudu, ba ma shan ruwan da yake gudu wallahi. Ni burgi burgi sallar kura wallahi. Ni yar Dija ba in ji akan abi wa mutum haƙƙinsa ne, wallahi ina gaba gaba.